Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A masu bibiyan mu ta Taskar Ilimi da Hikima da kuma wanda suke kasancewa a da sha da tibin, wato Gwani Mai Isimi wanda ke YouTube, muna muku fatan alkhairi. Barkamu da ƙara sake kasancewa a wannan lokaci. To a kullum dai sunan Gwani Ɗanladi Mai Isimi, kuma mun saba yin magana game da abin da ya shafi ilimin falaki, ma'ana tafiyar rana da wata da sauran taurarin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta. To yau ma a taƙaice za mu yi magana game da ƙarewan watan Zulƙada, ma'ana watan Zulƙida, wata na 11 a shekarar wato hijiriya, hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina. Kuma wato shekara ce ta 1441, ita ce ta yi daidai da wato 2020 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za a samu haihuwar sabon jinjirin watan Zulhajji wanda a turanci ake ce mishi conjunction, wato a larabci muna kiran shi muƙarana. Za a sami shi a daidai lokacin da zan iya cewa wato ranar Litinin da misalin ƙarfe 6 da minti 33 na ranar Litinin. Ƙarfe 6 da minti 33 na wannan ranar Litinin ɗin ita ce ta yi daidai da ranar 20 ga watan Yuli, wato 20 ga watan Julai, wata na bakwai kenan na miladiya, wato shekara ta 2020. Kuma ita ce ta yi daidai a lissafin tafiyar wata daga fada mai alfarma sarkin musulmi, wanda aka tabbatar ita ce a wannan ranar 28 ga watan Zulƙada, ma'ana watan Zulƙida kenan. To wannan rana ta 28 ga watan Zulƙida, a wannan ranar za a samu haihuwar sabon jinjirin watan Zulhajji. Kamar yadda na ce, agogon GMT ƙarfe 5 da minti 33, ma'ana 5 da rabi da minti 3, amma agogon Najeriya ƙarfe 6 da minti 33. Saboda haka a wannan ranar muna lissafin mu a tafiyar wata a Najeriya 28 ga wata. Saboda haka washe gari gobe 21 ga watan Yuli, wato 21 ga watan Julai shekara ta 2020, ita ce za ta yi daidai da 29 ga watan ma iya cewa wato Zulƙada kenan. Saboda haka a munan jihar Kaduna bayan rana ta faɗi, za a iya ainihin ganin wata a wannan ranar 29 kenan na tsawon minti 56. A nan jihar Kaduna rana za ta faɗi misalin ƙarfe 6 da minti 55, ƙarfe 6 da minti 55 lokacin da rana za ta faɗi a nan jihar Kaduna. Shi kuma watan a ranar 29 ga wata zai faɗi a nan jihar Kaduna misali ƙarfe 7 da minti 52. Bayan faɗuwar rana da minti 56 watan zai faɗi kenan, za a iya ganin watan na tsawon minti 56. Sannan kuma watan ya samu digiri, ma'ana daraja 12, domin ya sami awa 24 da minti 23 a ranar 29 kenan. Ita ce kuma ranar 21 ga watan Julai, ma'ana 21 ga watan Yuli. Su kuma lissafin Saudiya a ranar Litinin, wacce mu a lissafin mu Najeriya muna 28, ita kuma Saudiya tana 29 ne ga wata. To a Saudiya za a samu haihuwar sabon jinjirin wata, tunda mu a Najeriya mun ce ƙarfe wato 6 da minti 38, to agogon Saudiya kuma su da su GMT plus 3 ne, zai kama ƙarfe 8 ne da minti 33, saboda suna gaba da mu da awa 2. Saboda haka a Saudiya a ranar Litinin da rana da wata tare za su faɗi, domin a birnin Makka na ƙasar Saudiya a ranar Litinin 20 ga watan Julai, wato 20 ga watan Yuli shekara ta 2020, wacce a Saudiya wata yana kwana 29, a wannan lokacin rana za ta faɗi a birnin Makka ƙarfe 7 da minti 7.
Shi ma kuma wata ƙarfe 7 da minti 7 zai faɗi, da rana da wata tare za su faɗi. Sannan a samu haihuwar sabon jinjirin watan Shawwal, ko kuma in ce sabon jinjirin watan Zulhajji da misalin ƙarfe 8 da minti 39. Saboda haka su Saudiya ga ka'ida, tunda har bayan rana ta riga ta faɗi aka samu haihuwar sabon jinjirin wata na Zulhajji, to za su iya bashi 30 ya zamanto ranar Talata ita ce 30, tunda su a ranar Litinin ita ce 29 ga wata. Mu kuma a ranar Talata sai ya zamanto a wata yayi nukusani, wato an sami kwana 29, wato Talata 21 ga watan Julai kenan. Su kuma Saudiya wata yayi 30. To wannan kuma shi zai nuna wato za a iya tashi da 1 ga wata ranar Laraba. Laraban nan ita ce za ta zama 22 ga watan Julai, wato 22 ga watan bakwai shekara ta 2020. Kuma wannan ranar Laraban za ta zama 1 ga watan Zulhajji. Kuma sai Arfa ta zamanto a ranar 30 ga watan Julai, wato ita ce ranar Alhamis kenan, ita ce za ta zama ranar Arfa. Sai kuma ranar babbar sallah ta zamanto 31 ga watan Julai, wato ƙarshen watan Julai kenan, watan Yuli na shekara ta 2020 miladiya, sai ta zama ranar Juma'a 31, ita ce ranar babbar sallah. Saboda haka a taƙaice game da abin da ya shafi samun haihuwar sabon jinjirin wata da kuma ƙarshen watan Zulƙada, ma'ana Zulƙida, da kuma farkon watan Zulhajji, kamar yadda shari'a dai ta tabbatar da sumu ru'yatihi wa afdiru ru'yatihi fa in gubiya alaikum fa akmilu iddatas salasina. A ɓangaren maganar azumi kenan, ku yi azumi da ganin wata, ku ajiye azumi da ganin wata. In watan ya buya gare ku, ku cika lissafi zuwa kwana 30. Sannan wani hadisi kuma ya ce asharu 29 lailatan fala tasumu hatta tarahu fa in gubiya alaikum fa akmilu iddatas salasina, ko fa in gumma alaikum fa akmilu iddatas salasina. Wata kwana 29 ne, kar ku yi azumi har sai kun gan shi. Idan ya buya gare ku, ku cika lissafin zuwa kwana 30. Saboda haka wannan ilimi ne na kimiyya na falaki na tafiyar rana da wata, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban. Sannan kuma wannan haihuwar da za a samu ta jinjirin wata na Zulhajji misalin ƙarfe 6 da minti 33 agogon Najeriya, za a same shi ne a cikin burjin Surdan akan digiri, ma'ana akan daraja 28 da minti 20. Da rana da wata za su yi muƙarana a burjin Surdan akan daraja 28 da minti 20. Sannan a cikin munzular Jabaha, Allah subhanahu wataala yana gaya mana huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Sannan a cikin surati Yasin Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta arakar ujunal qadim. Saboda haka akwai masaukai na wata, akwai masaukai na rana, sannan kuma akwai burjai na wata da yake sukan yi muƙarana duk ƙarshen wata, ma'ana su haɗu su yi conjunction, sannan kuma akwai munzuloli da sukan haɗu. Saboda haka wannan wata na Zulhajji za a samu haihuwar sabon jinjirin watan ne kamar yadda na faɗi a ranar Litinin misalin ƙarfe 6 da minti 33, 20 ga watan Julai, wato 20 ga watan Yuli, kuma a cikin burjin Surdan akan digiri daraja 28, sannan kuma a cikin munzilar Jabaha, wanda kuma a wannan ranar a Najeriya bai yiwuwa a ga watan, don a Najeriya ma lissafin mu a ranar ne 28, su kuma a Saudiya a lissafin su a ranar ne 29, amma a ranar ma da rana da wata za su faɗi ne tare. Rana za ta faɗi a birnin Makka na ƙasar Saudiya da misalin ƙarfe 7 da minti 5, wata shi ma ƙarfe 7 da minti 5 zai faɗi. Sannan sai bayan isha'i, ma'ana ƙarfe 8 da minti 38, ƙarfe 8 da minti 33 za a samu haihuwar sabon jinjirin watan Zulhajji. Saboda haka Saudiya a lissafin su za su iya cika ya zama Zulƙida, wato Zulƙada ya 30 ranar Talata 21 kenan ga watan Yuli. Mu kuma a Najeriya sai ya zama ranar Talatar ita ce 29 ga watan wato Zulƙada kenan, sai ya zama to ranar Laraba 22 ga wata duka sai a tashi da 1 ga wata, da sauran wasu ƙasashe ma na duniya da daman gaske. In Allah ya kai mu za a tashi duk ranar Laraba a matsayin 1 ga wata. Ina fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya kuma amsa mana ibadu, mai mana maganin duk abin da zai dame mu duniya da lahira. Ina ma 'yan uwa musulmi barka da wannan lokaci da kuma barka da ƙoƙarin shiga wannan wata mai girma, watan Zulhajji. Alhamdulillah.